Ba. Amarya, na ce ban ga ɗaya ki min bayani waye ita baki.
Ba matan nan gwaran nan bane kawai, ban sani ba. Na je zubar da shara ki na zuba gidan da ban sani ba, ta zo gidan da ta kare min rashin mutunci a tana da guri na.
Matar ɗan gwari ce ta zo ta zage ki, ta zagon rigima, ta taɓo ki, ta taɓo bala'i. Ta zo ta tsallako, ta zo ta zage ki, ta zago masifa. To ki kwantar da hankalinki. Dan girman Allah ki daina kuka. Ki kwantar da hankalinki, wannan bai kamata ki tashi hankalinki ba. Idan aka taɓo ki kamar an taɓ kai, wallahi da a taɓo ki kwara taɓo ni. Ni fa da a zage ki kwara rushe gidanmu. Da a tauye rayuwarki kwara a yanke gonar mu gaba ɗaya, hukuma ta datse gonar mu, mu daina noma. Ki yi haƙuri, bari in zaga. Rike nan. Rike nan. Ko da za a ji tsayi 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 haka ban dawo ba, to ki bi mu kotu. A same na kotu. Babu wani magirbi haka a ɗaki ko kwadai? Sai Allah ya komo da ni. Zan wuce. Shi kenan. Saboda abin da isa na ɗauki wannan, kin ga dan za a yankin kabari sai da tebur. Idan an haƙa an haƙa, in dai za a kwashi ƙasa sai da tebur. Abin da ya sa na ɗau magirbi, saboda haƙan kabari sai an nemi magirbi. Idan guri da tauri sai an nemi buda saboda sarawa. Idan an ga ɗaya ɗaya ban dawo ba, a same na kotu. Ya ki same ma kotu. Idan ba da ka kotu ba ki ganni ba, ki neme ni a gidan yari.